Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna Ƙaddarar Mu Ce, wanda Fatima Zara da Afra Babe suka wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karantun muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙaddarar Mu Ce kashi na biyu. A sanyaye ta ɗauki wayar ta kara a kunnenta. Wata irin sanyayyiyar murya ce mara amo da karsashi sannan kuma mai taushi. Ita Aliya ta yi amfani da ita wajen yi masa sallama, wadda ta tsirga har cikin ƙwaƙwalwarsa ta kuma haifar masa mutuwar jiki at the same time ta kuma tada tsigogin jikinsa. Ba makawa muryar Aliya ce. Da ƙyar ya iya saita hankalinsa gu ɗaya ya amsa mata sallamarsa, sai kuma shiru ya biyo baya. Ya ja numfashi da ƙyar kafin ya ce, "Me kike yi yanzu?" "Nothing, sallah na ƙarƙare yanzu." "Asiya fa?" "Tana falo." "Kin ji me take cewa ne ɗazu wai? Haka ne?" Murmushi ta yi mara sauti ba tare da ta ce komai ba. "Kin yi shiru, Aliya." Yanda ya kira sunansa sai ta ji wani ya ta ƙara lumshe idanunta, ita kanta bata san me ke damunta game da Yazid ba. Sun yi nisa sosai a cikin soyayyar sai ga Asiya ta shigo daga bakin ƙofa ta tsaya, hannayenta duka biyu a ƙugunta, tana mata wani duba. "Ki da wa kike waya haka tun ɗazu ana jiran ki, ki zo mu ci abinci?" Aliya ta yi da ido haɗi da ɗora yatsanta a bakinta alamun ta yi shiru. Tana ganin Asiya ta shigo ɗakin ta ƙara ta fuska. Ganin haka Asiya ta yi tunanin ƙila da Yazid take waya, sai ta ƙara ɗaga muryarta sosai yadda zai ji ta. "Kin ji haushi in dai wannan teacher ɗin kike waya da shi, mutumin da ko dressing bai iya ba, me ma za a yi da malamin makaranta? Allah ya shirye ki." Ta ja tsaki. Sarai Yazid ya ji ta idan da sabo ya saba da rashin kunya irin na Asiya, sosai ta rena sa. Aliya ko kallonta take cike da ɓacin rai. "Ina ruwanki da ko shi waye? Ke ko saurayin ne kina da shi ne?" "Ina da samari. In dai zaki bar wannan malamin, Allah zan baki ɗaya. Wannan ai ba class ɗinku ba ne ko ƙawayen ba class ɗinmu ba ne, ko ƙawayenmu suka ji ai za su yi mana dariya. Twin sister ɗita tana saya da malamin makaranta, abin ma ba daɗin ji." Ta juya ta fice tana dariya ƙasa-ƙasa. Kai haƙuri, kai haƙuri. Da me kuma? Halin Asiya mana. Kar ki damu, na saba da halinta a yanzu. Anjima zan kira ki, ki kula da kanki. Alright. Ya tsinke wayar, zuciyarsa na ƙuna, ya soma gajiya da halin Asiya a yanzu. Yarinyar tana nema ta wuce gona da iri. Aliya kuwa tana ajiye wayar ta fita ɗakin a fusace. Suna haɗa ido ta ɗauke kanta gefe tana murmushi. Aliya ta kuma wuyan rigar ta ranta a ɓace. "Ki shiga hankalinki Asiya, ba ruwanki da mijina." "A mijinki ma ne? A yanzu shi malamin makarantar kin ce baya da yawa. Kin ci baya da yawa." "Ba ruwanki. Haka nake son abuna. Kina min baƙin ciki ne saboda ke baki da mai son ki, mara hankali kawai." Ta iza ta baya haɗi da nuna ta da yatsa. Last warning, last warning, ina gargaɗin ki kada ki ƙara aibata min abin da nake so, idan ba haka ba za mu kwashi 'yan kallo da ke. Ta fice. Ta fice saboda wannan banzan ta ficewarta. "Saboda wannan banzan kike gaya min magana? Ke ce mara hankali ke da kike nunawa. Ke ce mara hankali ke da kike nuna namiji ya fi 'yar uwarki, namijin ma malamin makaranta." Aliya bata ƙara kula ta ba, ta yi shigewarta ta bar ta cike da ƙunar zuci. Lallai dole ne ta yi maganin Yazid ɗin nan, ta ƙara tsanarsa sai kwafa take yi ita kaɗai a falon. 2 days later. Dawowar ta kenan daga school, ta yi parking motar ta daidai lokacin da ta tsinkayo sa yana fitowa daga gidansu. Ta ta tsaya daidai hanyar da zai bi. In banda ya da kai irin na teen ta rasa abin so sai wannan. Allah ya sawwaƙe mata idan ba bita zaizai aka mata ba. Ya ji ta sarai amma zai yi magana sai kuma ya fasa. Shiru ma magana ce. Ya buɗe motarsa ta ƙara ɗaga murya sosai yanda zai ji. Shi malamin makaranta har wani abin so ne? Kuma wallahi ka ƙyale 'yar uwata dan ba ajinka ba ce, ba za mu baka ba. Da yake akwai ruwa da suka kwanta wurin da aka wanke masa motarsa, sai ya ja motar da ƙarfi, ruwan suka ɓata mata jiki. Farin bar ɗinta duk ya lalace har wayarta ma ta jiƙe. Ya juyo ya kalle ta, suna haɗa ido ya saki murmushi kana ya bar harabar gidan.
A fusace ta yi cikin gidan, ranta in ya dubu ya ɓaci. Aliya take ƙwala kira, kina ta jin kira, tana jin ta tayi banza da ita har ta shigo ɗakin. Ashe kina ji na shine kika yi min banza? Saboda me za ki riƙa ƙwala min kira haka kamar na ci bashin ki? Dubi yadda wancan wawan ya yi min a jiki. Wallahi sai na ɗauki mataki sosai a kansa. Cabɗi. Ƙasa da sama Aliya ke kallon ta. Buɗar bakinta sai cewa ta yi, ya min daidai, me yasa ma bai haɗa miki da duka ba? Ta ja uwa ashar haɗe da cillar da kayan da ke hannunta. Idanunta ta rumtse sosai tana yarfa ruwan bala'i da mugun kalamai a kan Yazid. Ashe ke wawiya ce Asiya? Idan wannan shine hankalin da kike tunanin kina da, to kin yi hasara tunda har zaki runtse ido ki zage ni a yau saboda wani can. Ko ba komai Yazid yayanki ne, an zama 'yan uwa a yanzu, bai kamata ki masa wannan tsanar ba. Malamin makaranta ai ba ɓarawo ba ne. Ta ce, to meye naki dan na tsane sa? Ke kika ji kina iya soyayya da shi, kuma ni ban da alaƙa da shi. Kada ki ƙara kira min ɗan uwa, kada ki ƙara ce min ɗan uwana ne. Na ji ba ɗan uwanki ba ne, amma ki canza halinki. Kin ji, na rantse miki idan har baki gyara rayuwarki ba, wallahi sai kin yi nadamar da ba za ta amfane ki ba nan gaba ba, tunda na lura ke sakara ce, baki da hankali. Ya faɗa cikin ta faɗa cikin ɗaga murya tana zura idanu saboda takaici da ɓacin rai na halin Asiya. Ta ce, ni ce bani da hankali Asiya? Ni? Ta faɗa tana nuna ƙirjinta, fuskar ta ɗauke da tsananin mamakin jin kalaman daga bakin Aliya. Asiya. Gyaɗa kai Aliya ta tana kallon ta alamar tabbatar da kalamanta. Babban mara hankali kuwa da ita kaɗai ke manta Allah ke bayarwa kuma ya hana mara kirki kawai. Ai idan da kara duk abin da nake so zaki so sa. Ko da kuwa ɗan dako ne ba malamin makaranta ba wanda ke neman halak ɗinsa. Ba za ki burge ni ba ko me za ki ce, dama wanda ya nisa baya taɓa jin kira. Idanunki sun riga sun rufe da wannan yaron. Ta juya ta nufi hanyar toilet tana faɗin, I don't have time for you. Shifci banza. Ta fice abinta. Ta Aliya ta ja dogon tsaki ta bar ɗakin gabaki ɗaya cike da ɓacin rai. Kwana biyu ba sa magana da juna, ko hanyar da ɗaya ɗayan baya bi, abin da ba su taɓa yi ba a rayuwarsu, jurewa kawai suke yi. Ummi ta lura da yanayinsu, abin da bata taɓa gani a tare da su ba. Sai ta kira su duka tana tambayar su abin da ya haɗa su. Ba wanda ya yi mata magana a cikinsu, kowanne sai cin fuska yake yana hura hanci. Sai ta hau su da faɗa sosai, ranta a matuƙar ɓace. Dole ne nan take suka shirya, bata san dalilin faɗan su ba, amma ta ga sun baiwa junansu haƙuri. Tun daga lokacin suka daina faɗa. Asiya ta daina mata maganar Yazid, haka ma ta daina kula Yazid, sai dai zuciyarta zafi take mata a duk lokacin da ta ga Aliya da Yazid tare. Ana cikin haka Yazid ya sami aiki a Apple. Dama ya daɗe da yin applying na neman aiki. Bayan wani lokaci sunansa ya fito cikin mutanen da za a tura training a New York. Ana gobe ne tafiyar Yazid New York. Da yammacin ranar Yazid ya kira number Aliya don yana so su yi bankwana saboda flight ɗin safe zai tafi gobe insha Allah. Asiya ce tsaye a kicin tana ƙoƙarin haɗa cornflakes a cikin bowl. Aliya ta shigo kicin ɗin ita ma riƙe da wayarta tana amsa wayar Maman Twins. To shikenan mama, kada ki damu, zan girka anjima. Kallon Asiya tayi tana ƙoƙarin juya duka madarar da ke cikin gwangwanin Peak ɗin da ke hannunta. Ke Asiya, duka zaki juye? Ba kya ganin Daddy ya ce ba zai sake siyo madara ba cikin satin nan? Kuma kin sani cewa ke ce kawai uwar kwasan madara, kina gilisuwa. Juyawa Asiya tayi da gwangwanin a hannunta. Look here, duka how many spoon na zuba zaki fara min wani masifa? And now who even tell you duka zan juye? Aliya ta ajiye wayar ta gefe tana faɗin, ki ji dai tsoron Allah, ke ɗin ce zaki ɗibi madara a spoon. Aliya ta juya ta fice tana sake cewa, ke dai za a yi punishing idan ba a siyo madara ba ai. Asiya ta ja tsaki. Kanki dai ake ji matar teacher. Har ta fara koyon tattali da mako irin nashi. Har ta juya za ta bar kicin ɗin, wayar Aliya da ke ajiye a kan firij ta soma ringing. Dawowa ta yi tana faɗin, this girl is real. Ji inda ta bar phone ɗinta sai James mai gadin su ya shigo ya mata awon gaba da ita. Thank God ma an kira na gani. Ɗaukar wayar ta tana kallon screen ɗin, ta ga an sa Yazid calling. Taɓe baki ta yi tana cewa, sarkin na cin nata ne ma ashe. Har za ta yi rejecting call ɗin sai kuma ta amsa kiran Yazid. Salamu alaikum my own, kin wuni lafiya? Asiya ta baki ta ce, ba ita bace.
Kama daina wani maƙe muryarka. Yazid a take yanayin fuskar sai ya canza, ya ɗaura fuska ya ce, "Ina take? Ki kai mata wayarta. I got something to tell her." Asiya kallon wayar ta yi, sannan ta harari screen ɗin ta ce, "Yaushe na zama 'yar aiken ka?" Yazid ajiyar zuciya kawai ya kashe wayar. Asiya ta yi tsoki tana ta yi hanyar falo tana ƙwalawa Aliya kira. Jefa mata wayar kawai ta yi a kusa da ita, inda take kwance a kujera tana kallon TV. Girgiza kai kawai Aliya ta ce, "Allah ya shirye ki, Asiya." Sannan ta ɗauki wayar ta abinta. Call ne ya shigo wayar, tuni ta yi saurin dubawa don tun safe ba su yi magana da Yazid ba. Shi ɗin ne kuwa, da murmushi ya kwance a fuskanta ta amsa kiran. "Gani nan fitowa to," ta faɗa haɗe da miƙewa cikin sauri ta yi ɗakinta. Shi da aka sai da aka yi sallar magariba sannan suka yi sallama Yazid ya tafi. Washe gari suku-suku Aliya ta tashi, gaba ɗaya ta yi wani irin shiru, ko abinci ba ta ci da yawa ba. Mama ce ta shigo ɗaki ta same ta a kwance a gado. Zama ta yi kusa da ita ta ce, "Aliya, idan akwai abin da ke damun ki ne ki faɗa min. Kin dai san duk duniyar nan baki da wanda za ta yi sharing damuwarki da shi sai ni." Aliya ta miƙe zaton tana cewa, "La mama, ba abin da ke damuna ma." Mama ta ƙura mata idanu sannan ta jawo hannunta ta riƙe tana faɗin, "Ki rage saka abu a ranki, Aliya. Na san kina bakin ƙoƙarinki na ganin kin samu mark mai kyau a JAMB ɗinki, amma komai nufi ne na Allah. Har yanzu lokacin shigarki jami'a ne bai yi ba." Aliya a sanyaye ta kalli mama za ta yi magana kenan Asiya ta shigo ɗakin tana faɗin, "Mama, ba fa wannan ba ne damuwar Aliya ba a yanzu." Mama ta juyo ta kalli Asiya, "Ke wai har yanzu baki san ki shigo wa mutane wuri da sallama ba ne?" Asiya ta sauke idanunta a ƙasa ta ce, "Na fa yi, ku ne dai kawai ba ku ji ni ba." Mama ta ƙarasa cikin sauri ta haye gadon ita ma tana cewa, "Kin san ko mama, Aliya da Yaya Yazid ɗin nan daidai suke yi fa." Da sauri mama ta kalli Aliya. Aliya ta yi ƙasa da kanta tana hararar Asiya ƙasa-ƙasa. Mama ta yi murmushi haɗe da ɗan girgiza kanta ta ce, "To sarkin surutu, na ji." Asiya ta kalli mama da sauri tana faɗin, "Haka kawai za ki ce maman twins ta gyara zama? Just imagine fa, wai wannan outdated Yaya Yazid ɗin take dating, a teacher for that matter." Aliya ta ɗago da kai da sauri ta ce, "Wa ya ce miki teacher ne yanzu? He is a pilot now. Pilot now." Asiya da mama suka ƙura mata ido cike da mamakin ta. Asiya ta juyo da ido ta ce, "Duk da haka he is not perfect match for you." Mama ta buge bakin Asiya ta ce, "Kul, kada na sake jin kin faɗi haka, ba wanda ya san mijinsa." Aliya ta yi wa Asiya gwalo ta ce, "A to kika sani ma ko mijinki ne, mijinki taxi direba ne?" Asiya ta miƙe a fusace ta bar ɗakin tana gunguni. Mama da Aliya suka shiga mata dariya. Bayan watanni 11 da tafiyar Yazid, yanzu kam ba wanda bai san da soyayyarsu ba. Ummi ta farin ciki sosai da zaɓin nan ɗan nata, tana matuƙar son halayen Aliya da daraja mutane. Yau ne Aliya za ta zana jarabawarta ta JAMB, gaba ɗaya hankalinta a tashe yake, gashi duk yau Yazid bai kira ta ba. Tun jiya da daddare da ya kira ta ya ce mata ga su nan za su shiga jirgi, gobe da asuba za su iso Najeriya insha Allah. Zaune take a bedside ɗinta ta ci uban tagumi, Asiya ce ta shigo ɗaki tana cewa, "Baki gama shirin ba ne wai har yanzu? Kin dai san JAMB ba cooking class ɗinki ba ne da kike zuwa anytime." Ganin Aliya ta share ta gashi ta buga uban tagumi, da ganin tana cikin tunani ne mai zurfi. Tafi Asiya ta yi a fuskanta ta ce, "Wake up." Aliya ta yi firgigit ta ɗago da kai ta kalli Asiya ta ce, "Um." Asiya ta harare ta cike da wasa ta ce, "Matsoraciya kawai." Ta zauna kusa da ita tana faɗin, "Meye na wani damuwa, sai ka ce first time ɗinki ne na rubuta JAMB ɗin nan?" Aliya ta lumshe idanunta ta girgiza kai haɗi da miƙewa tana cewa, "Ki bar ni na ji abin da ke damuna, Asiya. I really don't have time for you joke." Asiya ta miƙe da sauri ita ma tana yatsuna fuska ta ce, "Please Asiya, this time kada ki sake bani kunya. At least point ɗinki ko 180 ne ki samu." Aliya ta juyo cike da haushi ta kalli Asiya, "Mai kike nufi?" Asiya ta ɗauke kai ta ce, "Na gaji ne, kullum friend ɗina suna tambaye ni wani school kike. I just have to lie for them. Dan abin kunya ne a ce har yau 2 years da gama secondary ɗinmu baki samu admission ba." Aliya ta saki baki tana kallon Asiya. Gaba ɗaya ta rasa mai ma za ta ce mata. It's not fair for at all. Ai JAMB ɗin ba ilimi ba ne, she has really tried her best. Asiya ta na ganin Aliya bata tanka mata ba sai ma ƙarasa da ta ɗauki jakarta za ta fice daga ɗakin, sai duk ta ji haushin kanta da furucin da ta yi. Da sauri Asiya ta ƙarasa wurinta ta rungume ta daga bayanta.
Hawaye suka sauko a kan kumatun Aliya, tana ƙoƙarin zare hannunta daga riƙon da Asiya ta yi mata don ta goge hawayen nata. Asiya ta riƙe ta gam tana cewa, "Sorry twins, I don't really mean what I just say." Aliya ta sauke numfashi, tana matuƙar son 'yar uwarta, komai za ta yi mata ba za ta iya riƙe ta ba. She's the only sister she have. Dawowa gabanta Asiya ta yi ta shagwaɓe fuska ta ce, "Please, please, ki yi haƙuri Aliya." Aliya ta shafe gefen fuskar Asiya ta ce, "Ya wuce." Asiya ta daure ta ce, "Me yasa ki damuwa ɗazu?" Aliya ta sauke numfashi ta ce, "I have heard from Yazid ne. Tun jiya ya ce min za su shiga jirgi da asuba za su iso, amma shiru har yanzu ban ji daga gare sa ba." Aliya ta ɗan taɓe baki ta ce, "Manta da shi Tini. Da saninsa ya ƙi kiran naki, so yake kullum ki riƙa damuwa kansa." Ta juyar da ido, "Zai dawo ne ya zo ya same ni. I will sure show him you are not easy to get." Aliya ta yi murmushi, muryar Mama suka ji daga falo tana ƙwalawa Aliya kira. A tare suka amsa, "Coming, Mama." Hannayensu sarƙe da na juna suka yi waje da sauri. Zaune take tana jiran first batch su fito su shiga. Gaba ɗaya ta ƙagu ta kammala JAMB ɗin nan. Message ne ya shigo wayarta, ta yi saurin dubawa a tunaninta ko Yazid ne. Ganin Asiya ce sai ta sake karaya ta buɗe message ɗin a sanyaye. Gabanta ne ya faɗi bum, ta miƙe da sauri, take hawaye suka fara zuba daga idanunta, jikinta gaba ɗaya ya fara rawa. Girgiza kanta ta yi haɗe da furta a hankali, "Yazid ya mutu? That can't be." Cikin wani irin sauri ta shiga tafiya, fita ta yi daga main ɗin exam ɗin, ta tari mai tasi ta shiga. Hawaye sosai ke fita daga idanunta ta maimaita, "Yazid ya mutu? No, it can't be, it simple can't." Ya fi a ƙirga, zuciyarta kamar za ta fito don bugawa da take yi. Yanzu shine farin cikinta. Yanzu farin cikinta ya bar ta kenan. Da gudu ta ƙarasa cikin gidansu tana goge hawaye da ke ta sulala daga cikin raunannun idanunta. Duk ta rikice gaba ɗaya ma ta manta da wani JAMB exam ɗinta. So kawai take ta ganta a gida ta ji ko da gaske ne farin cikinta ya bar ta. A falo ta tarar da Barista Aliyu, Asiya da Mama a zaune sun yi jigum-jigum, ba mai ko magana a cikinsu. Zubewa ta yi a tsakiyar falon tana rusa kuka kamar ranta zai fita. Da sauri Mama ta miƙe ta zo gare ta tana cewa, "Lafiya Aliya? Har kin gama exams ɗin ne?" Asiya ta miƙe da sauri ita ma tana cewa, "Aliya, har sun turo miki result ɗin ne?" Da sauri Aliya ta kalle ta cike da mamakin ganin yanayinsu ta ce, muryar tana rawa, "Da gaske ne Yazid ya mutu?" Gaba ɗayansu suka ƙura mata ido. Asiya ta ƙarasa gabanta tana rufe bakinta saboda dariya da ke ƙoƙarin kubce mata ta ce, "Oh my goodness, Aliya, I'm just joking fa. April Fool, April Fool na yi miki, kin manta yau ne 1st of April?" Kamar ƙwayar idonta za su fito. Aliya ta bi Asiya da wani irin kallo ta maimaita, "April Fool kika min?" Cike da takaici Barista ya miƙe yana faɗin, "Judge what is going on here." Ya kalli Aliya da ke goge hawayen fuskanta ta kumbura saboda kuka da ta sha ya ce, "Aliya, what is this drama all about?" Asiya ta ware ido da sauri ta duƙa wurin Aliya ta ce, "Kin yi exam ɗinki dai ko?" Aliya ta girgiza kai cike da haushin abin da Asiya ta yi mata ta ce, "Ban yi ba, duk ba ke bace sila." Barista ya daka wa Aliya tsawa, "Ke, wato kin maida ni shashasha kenan ko? Na yi ta biya miki kuɗin exam ɗin nan amma duk a banza. Shekara nawa kenan?" Mama ta miƙe tana cewa, "Kana ji fa abin da Asiya ta mata." Barista ya fusgar da iskar bakinsa ya ce, "Wannan ai duk shiririta ce. Ba waya ne da ba za ta kira ta ji ko mai ke faruwa ba?" Ya ƙarasa ya ɗauki wayarsa da ke ajiye kan center table ya fice ɗakinsa cike da fushi. Mama ta bi bayansa cikin sauri. Aliya ta fashe da kuka tana faɗin, "I have lost Daddy's trust in me." Asiya ta rungume ta ita ma tana zubar da hawaye ta ce, "Ki yi haƙuri Asiya, it's all my fault. Duk ni ce na ja miki. I really don't know you will take all this serious. Ki yi haƙuri please." A tsaye bakin window Mama ta tarar da Barista, ta ƙarasa wurinsa da sauri tana cewa, Ba laifin Aliya duka a cikin wannan lamarin. Haka Allah ya ƙaddara, amma yarinyar nan ta yi iya bakin ƙoƙarinta." Barista ya juyo a sanyaye ya ce, "Na sani Hafsa, amma yana da kyau ta gane cewa ba ta yi daidai ba, kuma ni na riga na gama yanke hukunci." Mama ta riƙo hannunsa suka zauna a bedside. Ta sauke numfashi ta Ta ce, "Hukunci na me ka yanke?" Barista ya kalle ta ya ce, "Na riga na yi wa Baba Daddy, baban Yazid, magana. Idan Yazid ya dawo za mu ɗaura musu aure nan da sati 2." Da sauri Mama ta kalle sa, "Sati 2 fa ka ce?" Ta maimaita cike da mamaki. Barista ya kaɗa kai sannan ya riƙe hannun Mama gam ya ce, "Na san me kike tunani, Hafsa. It's nothing like that. Ina son Aliya daidai da nake son Asiya, kuma ba wai don na gaji da ita ba ne yasa zan aurar da ita ba." Mama ta kaɗa kai, "Na fahimce ka, barista." Ta miƙe a sanyaye ta ce, "Bari na sanar da Aliya ɗin." Ta fice. Sai bayan sallar la'asar Mama ta samu shiga wurin Aliya. A zaune kan sallaya ta tarar da ita. Zama ta yi kan gado tana cewa, Na rage maki kwaɗon zogale da kika ce kina so." Aliya ta juyo ta kalle ta, "Na gode, Mama," ta faɗa haɗe da shafa hannayenta a fuskanta ta miƙe. Mama ta yi tapping space ɗin da ke kusa da ita ta ce, "Zo nan ki zauna mu yi magana." Aliya na ƙoƙarin cire hijab ɗin da ke jikinta ta zauna tana kallon Mama. Hakan ta ji gabanta na faɗuwa. Mama ta kalle ta tsaf sannan ta sanar mata hukuncin da Daddy ɗinsa ya yanke. Aliya ta yi shiru tana tunani. Mama ta dafa kafaɗanta, "Kada ki saka damuwa a ranki dear. Yin aurenki ba shi ne zai sa ki daina saka rai da karatunki ba." Aliya ta kaɗa kai sannan ta miƙe tana cewa, "Bari na je wurin Daddy ɗin, Mama." Mama ta gyaɗa kai tana murmushi ta ce, "Je ki." Ƙarfe 9 na daren ranar Asiya da Aliya na zaune a falo suna kallo. Aliya na kallon TV ɗin ne kawai ba don tana fahimtar fim ɗin da suke kallo ba ne. Knocking suka ji a main parlour ɗinsu, a tare suka kalli junansu. Aliya ta ce, "Ko waye a daren nan kuma?" Asiya ta taɓe baki, "Kin dai san 'yan state ɗin nan da gulman tsiya. Har dare ba za a bar mutum ya huta ba." Text ne ya shigo wayar Asiya, tana duba text ɗin ta miƙe da sauri ta yi ƙofa tana cewa, "Bari dai na duba ko baƙin Daddy ne." Tana ƙarasawa ƙofar ta ce, "Kin dai san Daddy da clients ɗinsa." Aliya ta taɓe baki haɗe da gyara zamanta. Asiya na buɗe ƙofa Kamalu ne ya bayyana, fuskarsa a ɗaure ya ce, "Haba ya Asiya, kin saka ni aiki kuma na zo tun ɗazun kin wani shanya ni a waje abinki." Asiya ta ɗan harare sa sannan ta ce, "Ya za a yi na san cewa kai ne ke knocking ɗin? Shi ne kuma za ka yi wa mutum text kamar kana wani threatening ɗina?" Na karanta text da ɗan muryar, "Ki fito ko na wuce abuna, kuma idan muka haɗu da ke you will know." Kamalu ya rolling ɗin idanunsa. Asiya ta matso sa ta ce, "I will know what?" Kamalu ya juyo da sauri yana cewa, "Nan da minti 2 Yazid zai iso estate, na faɗa miki saƙonki, ni na wuce wurin Momi na, Ummi na jira na." Da gudu ya bar compound ɗin. Asiya ta shige ciki ta ƙarasa wurin Aliya ta ce, "Tin, mu je ki raka ni gidan Ummi, please." Aliya ta kalli Asiya da mamaki, "Gidan Ummi at the same time kuma?" Asiya ta ɗan murmushi, ta yi murmushin yaƙi. "Eh, zan amsa saƙo ne. Saƙona ne a wurin Kamalu. Kin san na faɗa miki muna da practical gobe na biology. Na ba Kamalu contract ɗin samo min specimen ɗina ne jiya, so ina so na je na amsa. Please, don fitar safe zan yi gobe." Ta haɗa hannayenta tana roƙon Aliya. Addu'a kawai Aliya ta yarda, so take yi wa 'yar uwarta surprise na ganin dawowar Yazid. Aliya ta miƙe tana ɗaga hannayenta, "Okay, fine, mu je, but ki je ki faɗa wa Mama dai." Asiya ta miƙe cikin sauri tana cewa, "Eh, kada ki damu, zan faɗa mata." Aliya ta yi gaba tana cewa, "Da ni ba ruwana, ban shirya jin faɗan Maman Tis ba." Tafe suke suna 'yar firarsu, wata farar mota ce mai ƙirar Prado ta wuce su cikin space ta tsaya a gaban gate ɗin gidan su Yazid. Aliya ta ce, "Su Ummi baƙin dare suka yi yau kenan?" Asiya ta kalli motar, a hankali aka buɗe ƙofar motar. Daidai lokacin Aliya ta juyo cikin sauri tana cewa, "Kin ga Asiya, na manta da wayata a gida. Bari na koma na ɗauko ta." Ta yi gaba cikin sauri tana cewa, "Ki shiga ciki, ina zuwa." Asiya na ƙoƙarin juyawa ta tare Aliya daga tafiya. Fitowar wanda ke cikin motar ne ya sandar da ita. Sakin baki ta yi tana kallon ikon Allah. Da mamaki tsantsa ta ce, "Yazid?" Yazid ne ta gani ya fito daga cikin motarsa, sanye yake cikin uniform ɗin pilot ɗinsa da suka yi matuƙar amsansa, ya building ɗin jikinsa, kyawunsa da ƙwarjininsa sun ƙara fitowa tamkar don shi aka yi su. Kuma tamkar ba shi ba idan ka gansa. Ji ya kamar ana kallonsa daga baya, juyawa yayi da sauri. Asiya ta ja gyalenta ta rufe gefen fuskarsa, ta yi saurin ci gaba da tafiya tana shiga gate ɗin gidan. Yazid ya bi ta da kallo tana shiga compound ɗin gidan, ta tsaya tana sauke numfashi. Ji ta kai an riƙo waist ɗinta, cikin sauri aka ja ta gefe zuwa building ɗin mai gadi. A take jikinta ya shiga ɓari, tana ta ƙoƙarin kwacewa amma ina.
Sai ware idanu ta take, amma ba ta ganin komai don duhu sosai mama wurin, ba wata fitila ko ɗaya da ke a kunne a compound ɗin. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.